Sunana Yakubu Muhammad Harun. Ci gaba ne cikin batun nan namu na karin magana. Yau za mu ɗauki waɗansu kare-karen magana ce domin mu faɗaɗa bayanai a game da su. Idan aka cewa mutum ai da ruwan ciki akan ja na rijiya, ba za ka yi dubi ne ga ciki ko da ruwa ko kuma da rijiya ba. A'a, ma'anar ta faɗaɗa, ta zurfafa fiye da haka. Abin da ake nufi shine, ai sai kana da 'yan kuɗaɗenka a matsayin jari kafin za ka iya faɗaɗa kasuwancinka har ka samo ribar da za ta wadace ka. Da wannan da kuma wasunsu shi ake nufi da da ruwan ciki akan ja na rijiya. Idan aka cewa mutum na san ai za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Abin da ake nufi a nan shine, idan wani ya aikata maka wani abu mai muni ko na ɓacin rai, dama can da ganinsa ka san zai iya aikata haka. Duk wanda ya aikata maka wani abin da kake da tunanin cewa zai iya aikata maka hakan, musamman abu na ɓacin rai, kana iya binsa da wannan karin maganar ka ce na san ai za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Da sauran bayanai dai da duka za a iya samu a ƙarƙashin wannan. Kwasan karar mahaukaciya. Abin da ake nufi da kwasan karar mahaukaciya a nan shine, idan mutum yana aikata wani abu ba tare da lissafi ba, ba tare da nazari ba, ba tare da duba gaba da baya, sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa ba, kawai duk abin da ka ga dama kake yi, wanda kuma ba haka ya kamata ka yi ba, sai a ce kana wa abin kwasan karar mahaukaciya. Domin labari ya nuna cewar wata mahaukaciya ce ta je daji ɗebo kara, da ta jibga kara ta ɗaure, ta yi ta yi ta ɗauka ta kasa, sai ta ce duk yadda aka yi karar ce ba ta da yawa. Sai ta kwance ɗaurin ta sake labtawa ta ɗaure, ta yi ta yi ta ɗauka ta kasa, sai ta ce har yanzu dai karar ba ta isa ba, sai ta sake labtowa ta jibga. A haka a haka dai har abu ya gagare ta. Wannan dalili ya sa idan mutum yana abu mare hikima a ciki da lissafi da kuma zurfin tunani, sai a ce ya wa wannan abin kwasan karar mahaukaciya. Idan aka ce da babu gwanda ba daɗi, abin da ake nufi a nan shine da ka hana mutum abu kwata-kwata, gara ka ɗan tarfa mai ko ɗan yaya. Kenan da hanau gara mannau. Idan aka ce guntun gatarinka ya fi sari ka bani, abin da ake nufi a nan shine gara ka yi amfani da ɗan abin da yake hannunka da ka tsaya tsimayar na wasu, domin a tunaninka na wasun zai fi maka daɗin amfani. Ka ɗau wankanka, ka goge takalminka ka sa, kar ka jira sai ka aro takalmin wani da ya siya ₦100,000. Wandonka na gwanjo, rigarka na gwanjo, ka wanke su ka goge, ka sa, ka fita kai taƙamarka iya son ranka. Guntun gatarinka ya fi sari ka bani. A nan zan dakata cikin wannan shirin.